Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabiu Gwadabe. A ranar 8 ga Yunin 2014 ne aka naɗa Sanusi Lamiɗo Sanusi a matsayin Sarkin Kano. Sakataren gwamnatin jihar Kano Rabiu Suleiman Bichi ne ya sanar da naɗin sarkin da misalin ƙarfe 4 na yamma. A cewarsa, masu naɗin sarki sun miƙa gwamnatin Rabi'u Musa Kwankwaso 'yan takara guda uku da suka cancanci gadon karagar marigayi Sarkin Kano Ado Bayero. Masu naɗin sarkin sun haɗa da Madaki Alhaji Yusuf Nabahani Ibrahim, da Makama Alhaji Sarki Ibrahim, da Sarkin Dawaki Mai Tuta Alhaji Bello Abubakar, sai kuma Sarkin Bai Alhaji Mutare Adanan. Daga cikin 'yan takarar uku da aka miƙa sunayensu, gwamnati ta zaɓi ɗan Majen Kano Sanusi Lamiɗo Sanusi ya zama sarki. Sabon sarkin tsohon gwamnan babban bankin ƙasa ne wanda shugaba Goodluck Jonathan ya dakatar da shi. Sai dai nan take rikici ya ɓarke a wasu sassa na cikin birnin Kano, inda matasa suka yi ta ƙone-ƙonen tayoyi tun daga ƙofar Nasarawa har zuwa Mandawari. Hakan ya biyo bayan fusatarsu da rashin naɗa babban ɗan marigayi Sarki Ado, wato Ciroman Kano Sanusi Lamiɗo Ado Bayero. Matasan sun ƙara tunzura saboda ana zaman makoki a fadar Kano, sai aka turo da umarni Ciroma ya koma gida ya soma shiri saboda ana dab da sanar da sabon sarki. Nan take masoyansa suka raka shi zuwa gidansa da ke Ciranci, aka zauna jiran zuwan mota daga gidan gwamnati. A wannan kiran da aka yi masa har jam'iyyar PDP ta ƙasa ta fitar da sanarwar taya shi murna a gidan talabijin na AIT. Wannan ma ya sa Kanawa suka ƙara tabbatar wa kansu cewa shi za a naɗa. Don haka sanarwar naɗin ɗan Maje Sanusi Lamiɗo Sanusi ta yamutsa hazo a Kano. Hakan dai aka ci gaba da tataɓurza har sai da sabon sarkin ya shafe kwanaki 5 a gidan gwamnati. A ranar Juma'a da ya shiga gidan Rumfa, ya yi limanci a masallacin gidan gwamnati, sannan ya nausa zuwa fadar a bisa doki. An sara masa sabuwar ƙofa ta shiga gidan, kamar yadda ake sara kowane sabon sarkin Kano ƙofarsa. Muhammadu Sanusi na biyu jika ne ga sarkin Kano Sanusi na ɗaya, amma mahaifinsa Aminu na Dawaki bai yi sarki ba. Ya yi shekaru 6 a gadon mulki, ya yi ƙoƙarin kawo sauye-sauye a tsarin sarauta da zamantakewar al'umma, amma ya yi ta faman sa toka sa katsi tsakaninsa da gwamnatin jihar Kano. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya rage masa iko ta hanyar ƙirƙiro sababbin masarautun yanka guda huɗu daga cikin masarautarsa. Daga bisani kuma ya tuɓe shi a ranar 9 ga Maris na shekarar 2020. Gwamnan ya sa an kai shi Loko da ke jihar Nasarawa, kamar yadda akan yi wa sarakunan da aka tuɓe a baya. Sai dai Muhammadu Sanusi na biyu ya ƙi yarda a dankwafe shi a wuri guda. Yanzu haka dai yana ci gaba da watayawa duk inda ya so, ko da yake kawo yanzu bai shigo birnin Kano ba. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.